Yadda za ka saida PAWS ɗinka, wato yadda za ka yi minting NFT na PAWS. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon zan yi bayani akan yadda za ka yi swapping PAWS ɗinka zuwa voucher, wato NFT, ka yi minting kenan. So na tabbata da yanzu haka mutane suna nan suna searching akan haka, duba da na tabbata da mutane na suna nan suna searching, shi yasa na ce bari in sako wannan bidiyon. So duba da bidiyon completely ma ba ni na gama shi gaba ɗaya ba, Ubaidullah, Allah ya saka mishi da alkhairi, bayan na ɗan yi wasu a bidiyon akai, sai shi ma ya ɗora akai. So wannan shine, ina fatan kun fahimta. So abin da za ku yi shine ku taɓa link a description ɗin wannan bidiyon, description ko a comment section. Wasu ina ce description ba san menene description na YouTube ba, ga description na a ƙasan wannan bidiyon. To idan baka gane ba, comment dai na san ba wanda bai san comment section ba. So ka taɓa comment section, za ka ga na sa link, kana taɓawa zai kai ka Telegram group ɗinmu. Idan ka shigo Telegram group ɗinmu, gashi nan, kana shigowa za ka gan shi Musti Tech, ko kuma ka je Telegram kai searching Musti Tech. Kada ku mance MUST sannan EE sannan Tech, saboda yawanci mutane ba su san da su yi searching ba. So idan ka shigo, na sa link na PAWS community, saboda yanzu haka sun cire wannan link ɗin nasu a cikin site ɗinsu. So idan ka shigo, za ka yi copy ɗin wannan link ɗin. So after ka yi copy link ɗin nan, ko kuma ka taɓa shi kamar haka, misali kamar haka, zai kai ka wato PAWS community. So bayan ya kai ka, a nan ne za ka yi swapping sannan ka yi minting na NFT ɗinka. So kada ku mance da subscribing na wannan bidiyon, da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Wannan bidiyon na yi shi ne immediately da daren nan, saboda ban da lokacin da zan yi completely video, amma na yi bidiyon yadda za ka yi minting sannan da za ka yi swapping, sai Ubaidillah ya ƙarasa. Allah ya saka mishi alkhairi. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura irin waɗannan bidiyon kuma ku samu ya je muku. Sannan na kada ku mance, kafin mutum ya samu link ɗin PAWS a wannan website ɗin nasu, dole sai ya taɓa comment section, ya shiga comment section zai ga na sa link, ko kuma ya taɓa description na wannan bidiyon zai ga link ɗin group ɗinmu. So me za ka yi? Idan ka kwafi wannan link ɗin na group ɗinmu, after ka kwafa, abu biyu ne: ko ka taɓa link ɗin, ko kuma ka zo a ko walau ka taɓa link ɗin, ko kuma ka zo wato PAWS ɗinka. Misali, mu yanzu za mu yi aiki da Phantom Wallet, saboda wasu ba su fahimta ba, amma za ka iya taɓa link ɗin ya kai ka wato site ɗin. So za mu je Phantom Wallet ɗinmu kamar haka, kamar da kuke gani, za mu shiga Phantom Wallet ɗinmu tare da ku. So wannan shine, kamar yadda na faɗa muku, idan baka yi subscribing ba, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan kuma link ɗin wannan site ɗin, inda za ka ɗauka link ɗin nan, yana cikin group ɗin. Yanzu haka na yi pasting ɗinsa, wayanda suke cikin group ɗinmu sun sani. Sannan yana ko kuma ka taɓa description, za ka ga link ɗin group ɗinmu. Wannan shine. So bayan mun shigo cikin Phantom Wallet ɗinmu kamar haka. Yauwa, abin da za ka yi shine, da fari in ka shigo cikin Phantom Wallet ɗinka, abu na farko, ga arrow nan na zagaye, sai ka taɓa kan nan wuri. Idan ka yi clicking akan ɓangaren nan, sai ka yi searching daga sama, ga arrow can nasa, sai ka yi searching wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka yi pasting ɗinsa a nan wurin. So after ka yi pasting ɗin wannan link ɗin, already da ke na yi pasting ɗazu, na yi, na riga na yi. So wannan shine. So bayan ka yi pasting ɗin wannan link ɗin, sai ka taɓa, sai ya tafi da kai. So gashi nan yana loading saboda babu network ne. So wannan shine. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. So sai ka zo ka yi verify na website ɗin, sai ka jira shi ya buɗe. Gashi nan, saboda network ne yake yin wannan loading ɗin. Ya danganta, kai ma naka yana iya wannan loading ɗin, yana iya kuma ya ƙi. So it's okay, it depend da network ɗin da ke wurinka. So wannan shine. Da fari in ka shigo nan wurin, sai ka taɓa nan wannan arrow ɗin da ya kalli ƙasa, sai ka yi clicking a kansa. Ina fatan gashi nan kuna gani, sai ka yi clicking a kansa. So bayan ka yi clicking a kansa, zai buɗe maka wannan fuska, sai ka taɓa inda aka sa wannan pre market ɗin. So sai ka yi clicking akan pre market, ina fatan ana fahimta. So after ka yi clicking akan pre market, zai nuno maka, sai ka yi minting NFT, zai nuna maka mint NFT. Ka tabbata akwai Solana na $1.5 a cikin wallet ɗinka. Yana kawo ka nan wurin, zai nuna maka congratulations, sai ka taɓa mint NFT. Kana taɓa mint NFT, zai nuna maka congratulations kamar haka. Dole sai 300K PAWS yake yi. So bayan nan Ubaidillah zai ci gaba ya nuna muku price ɗin shi da kuma ya yake, sannan ya yake a cikin website ɗin sai ke buga. Yana bugawa a $0.1 ne yanzu haka, wato kimanin kusan dala 40 kenan. So ina fatan an fahimta. Ubaidillah, bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullah. So kamar yadda muka faɗa, muka ce za mu yi bidiyon yadda za a yi PAWS voucher, daga voucher da shi NFT, sannan a je a yi exchanging ɗin shi. Process ne, daga wannan process ɗin sai wancan sai wannan, ba one time process ba ne. Da farko idan ka shigo kan website ɗinsu, ka tafi kan dashboard ɗinka, wanda gashi nan a nan a ƙarshen bidiyon nan za mu saka link ɗin website ɗin nasu, wanda direct bayan mutum ya gama ganin bidiyon sai ya danna link ɗin sai ya shiga. So da farko bayan sun kawo ka nan cikin dashboard ɗinka kenan, sama kan nan, nan kan layukan nan, so nan option ɗin nan, ga home, ga dashboard, ga claiming, ga pre market. Sai ka shiga pre market, yana buɗe maka ga requirement inda suka faɗa, sun ce "Mint PAWS NFT voucher for the PAWS pre market". Yanda za ka yi ka maida PAWS NFT Voucher for Paws Pre Market, abubuwa guda uku ne requirement kamar yadda suka zayyano a nan gurin. Suka ce mint voucher, hanyar da za ka yi minting voucher, number one kenan. Abu na biyu sai suka ce trade voucher. Number three kuma sai suka ce exchange voucher. Mu dawo na farko, minting voucher, suka ce tokenize PAWS into NFT. Shi kanshi PAWS point ɗin wannan guda 300,000 za mu mai da shi NFT. That one. Number two sai suka ce trade voucher, ma'ana trading kenan, saye da sayarwa. A ƙasan trade voucher sai suka ce buy and sell NFT voucher on Magic Eden. Wannan na biyu shine abin da ya kawo mu a nan gurin. Sai na ukun nan shi sun ce za a exchange ɗinsa ne, sai suka ce after TGE. So wannan ba layin mu ba ne tukun, mu aje shi. Kan na biyun da muke trading, buy and selling. Sai mu tafi next. Muna shiga next, abin da suka ce mana a nan gurin, dan nan ya ɗaurewa yan baiwa kai, suka ce a yi musu ɗan cikakken bayani a nan gurin. So a nan gurin suka ce PAWS value 300,000 PAWS. A'a, ba wannan ba ne mai yawa, na saman shine mai ɗan ƙalubale wanda aka yi ta kace na ce akan ko mutane 300,000 kaɗai za su ba dama. No, nan suka ce minting voucher only for 300 plus PAWS users, ma'ana sama da 300,000. Za a iya zama miliyan 10 ko miliyan 50 ko miliyan 200 ma ko mutane biliyan 1 ma, duka sama da 300,000 ne, 300 plus ne. Wannan economic language ne. So a voucher a nan gurin ana buƙatar mutane sama da 300,000. In ma miliyan 10 ko in dukkanmu ne ma za mu iya yi, wannan ba matsala ba ne, a kwantar da hankali. Sai mu dawo guideline na biyu, sai suka ce PAWS value 300,000 point kenan, sai point ya kai 300,000 sannan mutum zai iya shiga, zai iya minting NFT ɗin da shi, zai iya converting ɗin shi da shi NFT, sannan ya trading ɗin shi, ya sai da shi. Ai haƙuri, na sha ruwa ne. Na'am, sannan sai mu gangaro ƙasa, sai suka ce there is a long queue right now, please come back later. No, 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 ba ruwan mu, wai pressure ne, mutane sun yi yawa akan sa kenan. So mu bari mu gangara ƙasa nan kawai mu taɓa trade voucher. Bari mu gangara mu tafi. So bari ya buɗe mana. So ko da mutane sun yi yawa, maybe idan network ɗinka yana ɗan kyau, ba mamaki kai ka yi scaling. Yawwa, so yana kawo ka nan gurin, abu na farko da zaka fara kallo nan dashboard ɗin ne, komai yana nan gurin. So abu na farko da zaka fara yi, kaga a nan sama ga wallet ɗinka na Solana ka ba is not connected, sai ka fara tashi ka je ka yi connecting ɗinsa, wallet ɗinka kenan. View all wallet, bari mu yi viewing ɗin shi. Shikenan, sai in ce Phantom. Kana cewa Phantom sai ka ce connecting. Bari ya buɗe. Yawwa, to yana buɗewa. Bari ya buɗe yayi connecting. Masha Allah. So network ɗin ne server yayi nauyi, muna ƙoƙarin ya shiga ya je ya buga ya kwashe. Magana ta gaskiya shine ba wai yanzu yanzu za a buga a kwashe ba. Abun is not one time process. Za a minting ne maybe ko daga baya. Yawwa, so alhamdulillah ya riga yayi connecting. Yawwa, sannan akwai abin da na faɗa tun ɗazu kenan da na yi posting da ke cewa at least ya kamata mutum ya ɗan nemi ko da 0 point wani abu na Solana a cikin wallet ɗinsa in case na transaction ko saya ko sayarwa na NFT, wanda ko in dai za ka yi abu za su buƙaci gas fee na ɗan Solana ko da a fraction of Solana ko da pieces of Solana ne. So kana shigowa cikin nan gurin kamar yadda muka gani, sai mutum ya kai na riga na faɗa. So amma akwai wani abu da za mu kula da shi a nan gurin. Wannan duka na sayarwa ne, for sale ne, tunda kun ga sun sa plus a nan gurin. Amma me suka sa? Kun ga 0.1 Solana a nan gurin, kowanne da farashinsa. Wannan 0.112 Solana. Wannan mu ci gaba da ɗagawa, wannan 0.112, also this one. So mu ci gaba da ɗagawa, kowanne za ku ga da farashinsa. Wannan 0.11 121, kowanne da farashinsa. To Solana yana dala nawa? Dala 220 da wani abu ko 230 da wani abu. So kaga 0.1 zaka ce times 220 wani abu, zaka samu kusan dala 40 ko dala 30, dala 29, 30. So dala 30 ana maganar kusan 50,000 ne ko 51. So a wannan kenan. So kaga that means point ɗinka 300,000 in ka zama eligible zai zama me kenan? Kusan ana maganar 50,000 ne ko 50 da wani abu. So mu je zuwa wannan a farashin started farashi kenan, tunda kowa yana ƙoƙarin ribibin kawo shi. Once abun ba maki da akwai ɗan ƙaramin lokaci da suka bayar, ɗan time ne, maybe 3 days, 4 days, 5 days ko kuma one week a ce an gama, sannan sai a fara maganar TGE. So mu je zuwa mu kalli ƙasa nan gaba, mu dawo kan ƙasa, ga nan items, ga offer, ga chat, ga activities, ga analysis. Mu ci gaba da tafiya a hankali a hankali kar bidiyon yayi nauyi. Bari, this is number one, bari in tafi in je in yi number two yanzu.
So Ubaidu, Allah ya saka da alkhairi. So sauran bidiyon da Ubaidu zai yi part 2 ɗin yana cikin link a group ɗinmu, sannan link ɗin da Ubaidu ya amfani da shi, shi ma yana cikin group ɗinmu na Telegram. So ina fatan kowa da kowa zai yi joining group ɗinmu domin ya kwafi wannan link ɗin, sannan domin ya kalli second video na Ubaidu. So link ɗin yana comment section, sannan yana description. Idan na ce comment, kowa da ya san comment, kana zuwa comment za ka ga na sa link, sai ka taɓa. Wassalamu alaikum.